Wa rahmatullah. Malam, mutum ne yake yin wasuwasi a cikin sallah, kullum yana fama da wasiwasi. Idan ya yi raka'a ta farko sai ya dinga gani ɗaya ya yi, kuma ya gama kamar bai yi ba. Malam, ya zai yi? Malamai sun riga sun yi bayani ai wasuwasi kala biyu ne, ko kuma kokonto a sallah kala biyu ne. Kokonto na farko shine kokonto wanda zai iya bujiro wa mutum. Kana cikin sallah normal, za ka yi kwana 3, kwana 4 ma baka yi shi ba, kwana 3, kwana 4 ma baka yi shi ba, jifa jifa yake zuwa, sai ka tuno, to yanzu wannan raka'ar kana sallan magariba, sai ka ji ɗaya kai ko biyu, to sai kawai ka ɗauka ɗayar kai, kawai ka ci gaba. Wannan kokonto ne wanda yake bujirowa. Ko kuma ka zauna a zaman tahiya, shi ma kawai da kai shiru sai kake tunanin, to wannan zaman tahiyar na farko ne ko na biyu? Ka ci ƙoƙarin ka tuna ba kai ba, kawai aje a na farko ne, ko ba haka ba? In kuma da mamu, to za su tuna maka, in ka miƙe za su ce subhanallah. In kuma su ma sun yi rafkanuwa, to kuma shikenan, gaba ɗaya abun naku sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san wani yanzu matsalar saboda yanayin rayuwa, sai liman yayi rafkanuwa, mamu ma su yi rafkanuwa, a gagara wanda zai gano rafkanuwar.
La quwwata illa billah.
Kuma ba komai ba ne, yanayin zuruf ne na rayuwa suka yi yawa ga mutane. Wani liman yayi sallar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ladan da yake bayan sa wuce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kaga bai ma gane a masallaci ake ba. Yanayin rayuwa ne, yanayin rayuwa ne. Wani limamin yayi ghairil maghdubi alaihim wala dallin, mamu suka ce amin a bayan sa fa, da ƙarfi suka ce amin din. Kuma da ya ɗauko alhajju ashurun ma'lumat, can ya tafi wa in kuntum min qablihi lamina dallin, kuma suka ƙara amin. A ga yanzu liman da shi ba matsala, ko shi bai yi makuwa ba, yanzu mamu ne suka yi ne, mamu ne suka yi, suka samu rafkanuwa. Wani lokacin da limamin da mamun gaba ɗaya su yi rafkanuwa. Liman ya ce, limami ya yi sallar la'asar a jihar Jigawa aka yi, ya yi sallar la'asar a wani gari, da ya kabbara ya fara karatu jiharan, karatun Fatiha, har ya kai ghairil maghdubi alaihim wala dallin, mamu suka ce amin jaharan fa, sallar la'asar, sallar la'asar fa.
Duk ba su gane.
Duk ba su gane ba, duk su ma sun shiga rafkanuwa, malam.
La quwwata illa billah.
Sai wani ne da ya shigo daga waje, ya shigo ya ce liman, la'asar ce. Sannan kuma liman ya shiru ya surarsa a suru, ko ba haka ba? Kaga ita ma wannan irin wacce take zuwa ce. Wani masallaci kwanaki a tasha, shi kuma sallah azahar suka yi raka'a shida, wallahi raka'a shida. Wani mamu ne da shi ya zo masu buki, raka'a ɗaya ta bashi, da ya zo kuma ya ga an yi biyar. Shi da ya tabbatar ya zo ya yi ƙoƙarin ya samu raka'a ta farko, ya ta raka'a bai samu ba, sai ya ga cewa an riga an ɗago daga ruku'u, sai ya bi su aka ƙarasa. Ya san bai samu wannan raka'ar ba, amma a haka sai da aka yi biyar. Shine shi ma yanzu ya samu rafkanuwa. To shi yanzu cikawa zai yi ko kuma ya abun yake? Shi yanzu ya san ya rasa ɗaya, kuma gashi ya yi biyar. To sai da ya gama rama guda ɗayansa, sannan ya ɗan yi magana ya ce anya kuwa? Sai wani ya ce ni ma kuma dai na yi tunani. Shine fa aka faɗa liman har sun fara fita a masallaci. Wannan duk yanayin rayuwa ne, malam, yasa a dinga taimako. Wallahi sai ana a kawo agaji, musamman masu kula da harkokin masallaci. An bar liman da tunanin cefane, shi ma abubuwan rayuwa sun yawa, sai ai ta samun yawan rafkanuwa. Muna ganewa, Allah ya sa mu dace. To irin wannan rafkanuwar ita wannan ana gini ne akan abin da yake tabbas, saboda ka'idar al-yaqinu la yazilu bi shakk. Abin da yake na tabbas ba a gusar da shi da abin da ake kokonto. Idan yayi tunanin yanzu wannan raka'ar ta uku ce ko ta huɗu, in yayi shiru, to kawai ya ɗauka ta nawa ce? Ta uku ce kawai. Inda mamu a bayansa, idan ya miƙe zama ya kamata ya za su ce subhanallah ko ya wato shikenan nan kuma an riga an yi ƙari, in aka yi sallama a gyara abin da ya kamata a gyara. In kuma shi kaɗai ne, kawai ya ɗauka ta uku ce, shikenan ya ci gaba da sallarsa. Ga wanda suke jan sallah akwai ɗan strategy wani lokacin a matsayinka na liman, in ka ɗan seta da ɗan agogo, ka san yanayin da kake lokacin sallarka, ka san lokacin da kake sallarka. Wani yana azahar raka'a abin nan minti 7, minti 8. To idan kai kokonto a raka'a ta uku ce ko ta huɗu, a in ka dan kyalla agogonka, ko ba haka ba?
Ka fahimta.
In ka duba ka ga an yi minti 40, ka ga an yi minti 7, ce kai, wannan ina gafa ta huɗu ce kawai, sai ka gwada zama. In suka yi shuru, shikenan hudun ce, ko ba haka ba? Yawa, in ka ga minti 6, ce kai, wannan ina ga ta uku ce. To in an yi rashin sa'a kuma ka yi gajerun surori, ko ba haka ba, ta ukun ta hudun ce kuma, sai ka miƙe, sai su ce subhanallah, sai ka dawo ka zauna. Amma dai zai zama cewa wannan yana daga cikin ɗan dabaru na aikin limanci. Yawa, to wannan ɓangaren farko kenan. Ɓangare na biyu shine abin da yake da alaƙa da kokonto almustanka, wanda malamai suke cewa ashakkul mustanka, wanda kokonto ya aure shi, shi kullum a cikin wannan kokonton yake. To irin wannan mai kokonton, to shi wannan hukuncinsa hukuncin masu waswas ne, shedan da yake zuwa ya musu wasa. Shi kuma malamai suna da ka'ida, suka ce a shi a waswas la hukuma lahu. Da abin da shedan ya yi maka waswasi, kawai ka ɗauka ba haka ba ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ɗaya daga cikin sahabbai sai ce sai yayi kabbara sai ya ji kamar abu ya fita. Ce kai, rabu da shi, shedan ne kawai. Ka'idar ɗaya ce, ko dai ka ji da hanci da kunne, ko kuma ka ji da hanci. In ba haka ba, kawai ba abin da ya faru. Dan ka ji ƙara, kawai ƙara ce kawai, ba gaskiya ba ne, shedan ne yake so ya maka wasa da wannan. To dan haka shi wannan wanda istankahahu shakku, a malaman a yaran malaman fiqhu, ba a izina da abin da yake yi. So duk abin da ya dora, idan ya ce kai yanzu raka'a biyu nai, kawai biyun ce. In yana tsammanin ko dai ban yi wannan raka'ar ba, a kawai yayi, shedan ne yake so ya rusa masa. Kawai ya ɗauka yayi, a haka zai zo ya manta da shi ya saba. Wala ina tunawa muna yara, akwai wani da yake sallah a masallacin unguwarmu daga bakin kasuwa. To daga kasuwa yake fitowa, sai a yi raka'a ɗaya da sai ya zo raka'ar da yake zai kamata ya samu bai samu ba, har a zo ta gaba yana niyyar sallah, nawaitu, nawaitu, nawaitu salati, sai ya shiru, nawaitu, nawaitu, sai ya shiru, nawaitu. Wallahi haka mutumin ne yake yi. A yi ruku'un, a yi wata sallar, a ɗago, sannan an ci sa'a, sannan ya samu ya ce zuhuru faralu, sai ya ce Allahu akbar. Wani lokacin Allahu akbar ɗin ma ba zai yi ba, sai ya manta bai yi ba, sai ya ƙara ɗagowa, sai ya tafi ruku'u fa, sai ya ɗago ya ce Allahu akbar, sannan ya tafi. To kaga wannan shakku ne, wannan larura ce. Wannan larura ce. Da yake lokacin an karanta cewa kasa ana littattafai, niyyar sallah azahar, niyyar sallar la'asar, niyyar sallar magariba, ko yadda ake karantarwa ka kudure a zuciyarka. Kuma mutane sai suka ɗauka suke yi a fili, nawaitu ada'a salati zuhuri fararun ma'al imami, ko Allahu akbar. Wannan duk ba anzalallahu biha min sultan. Duk littattafan fiqhu zaka gani an-niyyatu, ita niyya, wa mahallu hal qalbi, a zuci ake yin ta kawai. Shikenan ka huta. In ka juya kawai azhar zaka yi, kawai kai Allahu akbar. Tun daga gida ma ba ka kuduro niyyar ka ba. Yaushe za a zo ana ta fama ana nawaitu nawaitu, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace.